Nace ka dage, ka yi ƙoƙari. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Da sauran addu'o'in da ka iya yi da Hausa. Akwai abin da baka iya faɗi da Larabci. Ika ce Allah ka dai sani tana damuna. Ka gane ai. Allah ka sa in na koma an fi ƙarfinta. Ka gane ai. Ba ka roƙi Allah ya raba kai, Allah ya sa dai ka fi ƙarfinta dai, Allah ka shirya mai ita, Allah ka kimtsa mai ita, Allah ka saita mai ita, Allah ka sa ta fi so na fiye da yadda nake son ta. Domin na rantse maka da Allah, idan har ka sake ka fi son matarka fiye da son da take maka, to ka samu matsala. Ka samu matsala. Ka san da wannan. Amma da ya kasance soyayyar ta tana saman taka, to sai a samu sauƙi. Amma ita ta fi son ka, to ai baka sani ba, wai duk da ita ta fi son kan, a haka take maka azaba. Ka gane ai. To ina ga a ce kuma kai ne ka fi son ta. Saboda ka roƙi duk abin da ke damuwanka, kar ka ji kunya, ba wajen kunya ba ne. Idan gaban ka ke maka gargada, ka kai kukan gaban a wajen Allah. Ka gane, kila aka da sai dora ka hanya baka wani maganin zaka dace. Ka gane ai. A baka wani maganin zaka dace kawai da ka saita kawai kaga saitin ya miƙe ya tafi daidai. Alaji. Ai ba ƙaramin illa ce kana da kuɗi, kana da iko, kana da hali, amma kuma gidanka baka iya komai, ai kana da matsala. Ai baka da wata doka a gidan ai. Baka da wani sai. Ina faɗa ma kai namiji, wallahi summa tallahi ka tashi ka nemi kuɗi, ka nemi lafiya. Ka nemi kuɗi, ka nemi lafiya. Idan Allah ya kaddara kana da kuɗi kana da lafiya, to biyu ta haɗu. To idan baka da kuɗi kana da lafiya, to insha Allah ta'ala ko dan lafiya a zauna da kai. Amma ba kuɗi ba lafiya, a baka da mata. Domin mata da ka gan su nan, duk abin da zaka tara masu a duniya, komai daɗin da zaka je da su a duniya, in dai babu wannan lafiyar, to kai sunanka sori. Alaji. Ci to yanzu ke saboda Allah menene kike buƙata a gidanku wanda ban maki a nan? In dai a gidanmu ne babu abin da nake buƙata wanda baka yi mana ana, amma akwai abin da a gidan nan kawai ya kamata a shi banda gidanmu. Kai kuma baka iyawa, to sai me? Saboda mace za ta iya fitowa gidan mai kuɗi ta auri talaka a zauna lafiya, amma in talaka lafiyayye ne. Ka gane ai. Da sharaɗin kenan za ta iya haƙuri da wannan waccan buƙatar inda akwai wannan buƙatar, amma sai an samu mai tsoron Allah. Sai an samu mene? Mai tsoron Allah. Mai tsoron Allah gudun kada ta faɗa fushin Ubangiji, shi yasa za ta haƙura da wancan jin daɗin dan ta samu biyan buƙata a nan, ta samu zuwa aljanna. Amma idan aka samu mara tsoron Allah, to kuma za ta kalli daɗin nan fa bai kamata a bashi ba fa. Ya kamata a riƙe shi. To kuma wannan biyan buƙatan fa shi ma bai kamata a bashi ba, to shi ma za a neme shi ta hanyar da me? Ta hanyar da bata dace ba. Saboda ka kullun ɗan uwa ka yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari da gaske, ka yi ƙoƙari da gaske, kuma a riƙa zuwa a ga likita. Ina ja maka wannan, ka riƙa zuwa ka ga likita. In ka ji kamar abin shiru, ka ji kamar an maka sata, ka gane ai, kai ka san kana da rogo da ka saka aljihu, ka ji kamar an sace shi, to ya kamata ka duba. In ka tabbatar yana nan amma babu abin da, to ka je ka ga likita. Akwai matsala, domin akwai matsala za a iya shawo kanta cikin sauƙi. In kuma ka bari ka ji kunya, to waɗannan matan ɗaya bayan ɗaya za su silale su baka. Ka san da wannan. Ina ba da shawari, wanda duk matsala ta dame shi kai ya yi wasa. Galibin a galabiyar magani da muke karɓa na gargajiya yana da damuwa. Yana da mene? Yana da damuwa. Yanzu cikin masu ba da maganin mu na gargajiya, in ka kasa su kaso 100, kaso 75 ko 85 cikin 100 ba maganin gargajiya ba ne. Iccen da ka sani da ɗan citar da ka sani sai a siyo na bature a daka a haɗa.
Shi kuma na baturan nan da aka siyo aka daka aka haɗa, to ina ga maka akwai damuwa. Ba awo ba ne, ƙwaya nawa ya saka ya dake, shi kan shi bai sa adadin ƙwayoyin da ya saka ya dake ba. Ƙullin da aka maka, ƙullin ba wani ya fi wani ƙullin girma, ƙullin da aka baka baka san adadin ƙwaya nawa bace a ciki. Shi kuma ƙa'ida mataki na likita, in ka je kama likita bayani, zai auna ya ga me ke damun ka. Akwai maganin zai rubuta maka, wala Allah za a ce ka kasa wannan maganin huɗu, ka sha kaso 1 bisa 4. Kuma wannan kaso 1 bisa 4 da ka sha shine zai dan saita ka, ya da maka da abin da ya kamata. Amma kai ka je ka shanye ɗaya lokaci guda, kaga an samu me? An samu damuwa. Dole ka ƙare da ciwon kai, dole ka ƙare da hawan jini, dole ka ƙare da kaza. Dole ƴan uwa, don Allah mu natsu, don Allah mu gane, mu natsu mu gane. Nasiha ce, wa'azi ne, tunatarwa ce. A cikin aikin haji ake wannan maganar, dan zuwa ta yi dole kuma mu tattauna ta. Matarka na zargin ka baka da ƙarfi, to a je a ga likita. Idan duk abin da za ka yi iya ya kai ƙarshe, to tsakanin da Allah ina baka shawara ka sahale mata, ka sauwaƙe mata in baka so ta ci amanar ka. Sai ta je ta nemi daidai da ita. In aka yi wani aure, in ta dace da wanda ya fi ka, to shikenan sai ta ga ka ji shiru. Idan kuma ta je can ta ji gwamma jiya da yau. Domin mazan da kake kallon su, na rantse maka da Allah, duk ta gina ne bata shiga ba galibi. Babban abin da ya kashe matalauci, yunwa. Yanzu wani in ka ce mashi rabon da ya sha kankana tun da azumi ya wuce, wani rabon da ya ci ayaba tun da azumi ya wuce, wani rabon da ya sha abarba ko ya sha inabi ko ya ci apple, tufa, tun da azumi ya wuce. To kuma waɗannan ababen su ne sinadarin ɗa namiji, su ne ƙarfin ɗa namiji. Ka zo ka ɗora tuwo, ka ƙara ɗora tuwo, ka ƙara ɗora tuwo, dole in ka zo ba haya ka yi da ƙyar. Ya fita da ƙyar, in ya fita da ƙyar so san maka wasu jijiyoyi. Alhaji, ina za ka iya motsi? Ta kashinka tana haka haka, tana tsoki. Allah ka mana afuwa. Wallahi akwai matsala. Ina ga wannan magana ce ta gaskiya nake faɗa muku wannan. Ku bi sannu a hankali, ku taka sannu a hankali. Abun ba na yau ba ne, ba na gobe ba ne, ba na jibi ba ne, illa masha Allah ne. Ya kamata kama kanka shiri, ya kamata ka kula da rayuwarka, ya kamata ka kula da lokacinka, ya kamata ka kula da lafiyarka, ya kamata ka kula da imaninka akai akai. Allah ya samu na ganewa. Duk abin da kake buƙata wajen Allah, roƙa, lokacin roƙo ne. Masu wannan roƙon duniya kyakkyawa, lahira kyakkyawa, ulaika lahum nasibun mimma kasabu. Ire-ire waɗannan Allah ce suna da wani yankin rabon abin da suka sana'anta. Wallahu sari'ul hisab, Allah bai gaugawan bincike ne. Allah ka sa bincike.